A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin suratu Yusuf. Ga abin da Abdulgani Annabi da shi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 511. Yake cewa duk wanda ya mafarki yana ganin yana karatun suratu Yusuf ko kuma wasu ayoyi daga ciki, ko kuma ga a'a ba shi yake karatun ba, saurare yake, wani ne yake karatun. Ya ce Nafi'u, Imamu Nafi'u da Imamu Ibn Kasir suka ce zai zama mai yawan maƙiya, amma kuma suna da ‘'yan uwantaka. Sannan Allah zai azurta shi a baƙunta, arziki babba, zai samu dukiya mara adadi. Kuma za a zalunce shi zalunci kamar yadda aka zalunci Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kuma za a sanya shi mai yawa ya zama minista na ainihin dukiya, ko a ce ministan kuɗi, ko kuma wani abu da ya jibinci dukiya. Kuma hakika za a zalunce shi a cikin tafiyarsa. Sannan zai mallaki wani gari daga cikin garurruka a matsayin shi na masanin tattalin arziki. Allah zai ba shi wannan ilimin da makamancin abin da kisa ta zo da shi na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Jama'a, mafarkin suratu Yusuf yana da yawa, dan mafarkin ɗungun ma ya fi yawa a wannan sura. Da haka mutane sai dai su ta bibiyan mu a number wayar da muke sa a editing. Assalamu alaikum, wallahu a'lam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi a kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to ya neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing, ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.